أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته أجمعين. Yau muna 27 ko? Ga watan 5, 2024, daidai da 19 ga watan 11, 1445 hijira ko? A karatunmu na Izziya za mu tashi akan faslun al'afdalu an yaƙifa rajulul wahid ko? An yaminil imami, haka ne?
Na'am.
Yawwa. To kaji abinda malam ya ce, al'afdal babun, ya ce wani babi, al'afdal, abinda ya fi shine mamu guda ɗaya, ar-rajulul wahid, mutum ɗaya ya tsaya an yaminin imami, a daman liman. Kun fahimta ko?
Na'am.
Shine ya tsaya a daman liman. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce ya je gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, da yake kakarsa, ai babarsa kanwar ko yar babar yar matar Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, yar Maimuna ce. Kaga shi yana da fuskar da zai ga gidan Annabi ko? Har guda biyu. Babarsa kanwar ayyar matar Annabi, kuma Annabi wansa ne ko?
Na'am.
Ko ba ka bane ba? Kaga dan ciki ne ko? Na can cikin ne. Annabi sallallahu alaihi yaya ne a gare shi ko? To kaga yana da fuskokin da zai ga gidan kenan. To ya je ya kwan a gidan, a lokacin ya kusa da balaga, bai balaga ba, amma Annabi sallallahu alaihi ya tahi yana sallah, shi ma sai tahi ya tsaya a hagun din, sai Annabi ya jawo shi ya tsaye da shi a damansa. Kuna ganewa? To idan yanzu za ka tsaya a damar liman, shin a setin liman kafaɗarsa da kafaɗarka, ƙafarsa da ƙafarka, dunduniyarsa da dunduniyarka, ɗan ƙurinka da ɗan ƙurinsa, haka za a yi sallar? Ko za ka ɗan saɓa, ka ɗan yi baya, kana setin liman amma za ka ɗan yi baya?
In kai kaɗai, in daga kai shi ne, za ku haɗa ɗan ƙurinka da ɗan ƙurinsa.
Kafaɗarka da kafaɗarsa.
Na'am.
Babu zancen kuma setinsa da seti ɗaya.
Eh.
Ko?
Na'am.
Ko za ka ɗan yi ɗan baya kaɗan?
A'a. In dai daga kai shi ne.
To amma kaga su wasu a malikiyan ta suka ce za ka ɗan yi baya kaɗan, amma ba nasi ko?
Na'am.
Amma nasi shine Annabi sallallahu alaihi ya jawo Abdullahi ɗan Abbas ya sa shi a kwiɓinsa, a setinsa kenan ko?
Na'am.
Na haka ba za a ci na haka in za ka bi liman kuma kai ɗaya ne, za ka je ka tsaya a kusa da shi a damansa, a kafaɗarka tana taɓa kafaɗarsa, dunduniyarka da dunduniyarsa, ɗan ƙurinka da ɗan ƙurinsa, seti ɗaya ko? Ba wai kaɗan yi baya kaɗan ba. A wace ma'anar?
An gane ko?
Na'am.
To da haka mutum ɗaya zai tsaya a setin liman, an yaminin imami. Sai malam ya ce wal ithnani, mutum biyu kuma, fasa'ida, ko sama da biyu, mutum biyu ko sama da biyu. Kun bayyana ko?
Na'am.
Su kuma khalfahu, za su tsaya a bayan liman. An gane ku?
Na'am.
Mace guda ɗaya za ta tsaya a bayan liman. Namiji biyu, maza biyu, mace ɗaya. Namijin zai tsaya a saitin liman, macen kuma za ta tsaya a bayansu. Kun fahimta ko? Da haka mace ba za ta tsaya a kusa da liman a damansa ba ko? Za ta tsaya a bayansa ko ta yi ɗan dama-dama a tawilin wasu malaman. Da haka idan mace ce ta zo ta tarar sahu, to sai ta tsaya a bayan sahu, ba ta shiga cikin sahun ba, za ta tsaya a saitin liman ba, ko ba za ta shiga cikin sahu ba, sai dai a bayan sahu. Kun fahimta ko? Kamar wanda ya zo ya ce wa yana tallan tsire ko anan yana tallan tsire, ya bugon waya sai yana tallan tsire, ya je talar da wani masallaci a kudu, kowa wai yana sallar, mace in ta higo duk inda ta samu tsaya za ta yi, in namiji ya higo sai ya tsaya kusa da mace, shi ma ya je tsaya kusa da mata.
Gaskiya ne.
Sai da ya duba mai wadda take mai jini a jika, ya je kusa da ita. In ce to kai sallah kai.
Ba sallah yawa ba.
In ce in da gaske kake yi, akwai masallacin da za a ce wai mace za ta tsaya a kusa da namiji, namiji ma ya tsaya kusa da mace? Sai dai masallacin harami. Su ne su kansu shugabannin suna yin iya bakin ƙoƙarin su wajen da an zo za a yi sallah a ware maza da mata, to amma abin baya yiwuwa, sai dai a yi abin da za a yi. To amma mu a nan dai sai ya ce wa da ya gama kuma ya ji ya sallah su take, ya ce wace niyyar ka je da ita? Kana zuwa masallaci da niyyar sallah ka je, amma kuma kana zuwa sai ka ga mace, sai ka canja niyya ko?
Ya canza niyya.
Dole canza.
Ya canza niyya.
Niyyar ta canza.
Don haka idan namiji ne sai ya tsaya a damansa, mace kuma a baya. An gane ko? Wa tasihhu salatul ma'amumi, sallar mamu. An san waye mamu? Waye mamu?
Mabiyin liman.
To mamu kala nawa ne?
Eh?
Mamu kala nawa ne?
Kusan kala ɗaya ne.
Kala ɗaya ne? Mamu na bayan liman kala nawa ne?
Kala biyu, akwai na gefen liman, akwai na bayan liman.
A mamu wanda suke sallah a bayan liman kala nawa ne su?
Da dama wasu.
Eh?
Mala, duk wanda yake bayan liman ai mamu ne mala. Kawai mamu ɗaya ne. Duk wanda yake bayan liman.
Me bambanci?
Eh.
A lokacin da liman ya yi sallah, idan ya sallama mutane suna kasuwa gida nawa?
Na'am.
Gida biyu.
Gida biyu suke kasuwa. Akwai wanda zai sallame tare da liman, akwai kuma masabuki.
Akwai masabuki.
Ko?
Na'am.
To kaga wanda zai sallame tare da liman, kaga wannan mamu ne ya samu gaba ɗaya sallar liman ko? Amma masabuki kuma kaga ya zo ya tarar da wani, bai tarar da wani ba.
Bai tarar da wani ba.
An gane ko?
Na'am.
To kenan mamu da suke bayan liman kala biyu ne kenan ko? Akwai wanda in liman ya sallama shi ma zai sallame. Akwai kuma wanda idan liman ya yi sallama shi ba zai sallama ba sai ya tahi ya ci ko tasa.
Na'am.
Shi ma akwai a cikin wanda zai ci ko tasan ai kala biyu ne shi ma. Akwai wanda dama bai riski sallar ba, sallar raka ɗaya samu ko raka biyu ko raka uku ko?
Na'am.
Akwai kuma wanda shi kuma ya samu sallah, to amma watakil yana zancen zuci a cikin sallar fa yake, amma yana zancen zuci har liman ya tafi ruku ya dago hibe bai san ya tafi ba.
Za a samu a wannan tsadar za a samu haka?
Za a samu.
Malam, za a samu. Abun ya kai inta.
Za a samu.
A ce kana bayan liman ya yi kabara ya tafi ruku'u, kai ka tafi yawon duniya ba.
Ka taɓa tunani malam.
Jirgin yawo baka san baka kintsa can ba, ga wani kuma.
Gaskiya.
To a ce misali har liman ya tafi ruku'u ya dago, kai baka hankalinka bai kawo ba. To kaga kai ma yanzu ka rikide ka zama masa buki, dole in liman ya idar da sallah sai ka tafi ka ci ko raka'an nan. Tun dan baka samu ruku'u a ita ba, baka da sallah. Amma hima da sharadi, idan har ka tabbatar in dai a cikin sallah kake, in ka tabbatar da cewa liman ba zai ɗago daga sujjadar ƙarshe ba ya miƙe ya ƙullo wata raka'ar kafin ka idar da ruku'u. Amma in za ka san za ka tada liman a sujjada, za ka iya ruku'u ka bi shi. Haka aka rarraba a Malikiya ko? To, kuna gane ku? Idza taqaddama alal imami wa tasihu salatuhu salatul ma'mumi, sallar mamu ta inganta, ta tabbata idan ya wuce liman, ba a sallah ba, a gurin sallah. Kun bayyana ko? Wuce liman a sallah, a ayyukan sallah, to sallah ka taɓa ce. A ce sai ka yi sannan liman ya yi, to kaga sallah ka taɓa ce ko? Ko ba ka bane ba? To kuma idan kuma ka wuce liman ba a wannan ka wuce liman ɗin ba, a me ka wuce shi? A guri ka wuce shi, mana ka sha gabansa. Kamar yanzu muna sallah, ka zo ka kai sallah a bayan masallaci daga gabar, ya ce sallar ta inganta. Kamar irin a sallar juma'a nan kaga wasu sun yi sahu a gaban liman ko? A dai ƙasar Hausa zai wahala a ce an yi sahu a gaban liman in ba ran juma'a ba. Sai ran juma'a ko? To da haka idan mutum ya sallah a gaban liman, ya sha gaban liman ba a aikin sallah ba, a gurin sallah ɗin ko? To sallah su tana nan suka ce. Lakinnahu yukrahu, amma fa an hana. Haka misali a ce yanzu an zo za a yi jana'iza ne, aka zo aka ce za a yi ko? Sai aka zo aka tada sallah a guri wanda yake matsatse, ko sallan jana'iza an rufe titi, ka zama sai su rufe titi baya da za a yi, kuma ga wani ya taho daga gabar ko baya da za a yi kutsa. To shin za su yi sahunsu a can ko ba za su yi sahunsu ba? Tunda da aka sa gawar a gaba, ai ba shi ake roƙa ba ko? Ubangijin gawar ake roƙa ko? To shi kuma ba kaga ko a gaban gawa ma an ka roƙe zai amsa ko?
Zai amsa.
Yawwa. To amma ka san su mutane wato ba su da tsari, duk abin da mutane za su yi kawai za su yi su ne haka kara zaɓe. Da wani zai zo ce malam kar a tare hanyar nan saboda za su zo daga yamma, daga gabar ko? Sai a yi ƙememe. Ko ba ka bane ba?
Ba za a bi ta tasa ba.
To da haka an hana mutum ya sha gaban liman ko ije santarsa. Idza taqaddama ala al-imam lakinnahu yukrahu idza kana li ghairi darura. In har hakan ta faru ne ba da wata larura ba, ba larura ce ta kawo haka ba. Kun fahimta ko?
Na'am.
In laruri ne ba laifi. Yamma ta ciki ko? To da yamman nan ta cike, to gabar kuma akwai guri, sai ka zo ka himfaɗa ka yi sallarka ko? Baka sha gaban liman ba. Wata juzu Wata juzu salatu munfaridan khalfa saffi, sallar mutum ɗaya a bayan sahu ta halatta. Idan ka zo yanzu mun ja sallah, mun ja sallah haka anan ko? Da muka ja sallar nan, kai kuma da ka zo za ka yi sallah, kaga da ka zo sai ka tarar da sahun ya cika. Da ya cika sai ka koma bayan sahu kai sallah. Da ka shiga a mamuka sai ka koma baya, sallah ka ta yi. Amma a ce da guri a sahun gaba amma ka dawo baya, bai halatta ba. Kun gane ko? Arhin kishi ne ma, kuma ka nuna lada ma ba a bakin komai yake ba. Kai da aka ce maka sallar a sahun farko, da an san abin da ake samu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da an yi rigima kafin a hau sahun farko, da an da ku an yi rigima har ta kai ga har an yi ƙuri'a ma kafin a hau sahun farko. Kuma Allah da Allah madaukakin sarki yana yin salati ga sahun farko amma ɓaryar dama. To amma duk wannan falalar da take cikin sahun farko, kai tafiyar ka kaje ka koma sahun baya. Inda kuma ca za a ce duk wanda yake sahu na biyu 5,000, wanda yake sahu na biyu na ɗaya 5,000, na biyu 4,000.
An samu rage.
Za ka yi da ka samu rage?
A'a, wala hiddaɗi.
Cip cip da cip cip.
Ka gani? To kaga tunda mutum ba zai dai samu ragi ba, to kaga ya kamata a ce mutum yana yin kishi ko? Sai ga cewa maimakon ya ga guri a sahun farko, bai kamata ya ƙi zuwa wannan guri ba, sai ya je ya zauna saboda ya samu wannan ladan. Idan bai yarda da zancen ba ko? Idan bai yarda da hadisin ba. Wa yukrahu tafriqi sufufi, an hana a rarraba sahu. Kamar yanzu masallacin ku na can, kaga ai babba ne ko? Kuma kofarsa guda biyar ce, guda huɗu, guda uku ce ko?
Guda biyar ce.
Guda huɗu ce.
Kaga in aka samu saɓani, wanda ya taho ta kudu sai ya tsaya a bangon kudu ko? Wanda ya taho ta arewa ya tsaya a bangon arewa. Wanda ya taho ta yamma sai ya tsaya a tsakiya. Ko ba taɓa muku irin wannan sahun ba?
Ba taɓa yi ba, ba wanda yake amma dai ana yin.
Akwai masallacin da daga an yi haka.
Ta kudinsa zai tsaya. Wanda ya fito ta arewa, ta arewansa zai har sahu ya haɗu dai.
Ok, sai kaga sahun yayi.
Sunan ba su da yawa, sunan ba su da yawa, kuma akwai wani a tsakiya.
To ai ne nake ma bayani.
Ana yi.
Kaga nan a gefe akwai, nan ma a gefe akwai, ga tsakiya ma akwai.
Na'am, akwai.
Sahun bai cika ba.
To me yasa? Kaga bai kamata ba ko?
Eh. Wani yakan zo in ta ɓarin kudu kuka fara yi, shi kuma sai ya zo ya tsaya ta tsakiya.
Yawwa.
Ko kuma shi kuma wancan ya ga ya bullo ta can ɓarin, kafin ya zo gunku yake ganin kamar yayi ya ne, ya koma ta can.
To haka mutane suke. Kuma bai kamata ba, yace malam yace bai kamata a rarraba a tsintsinka sahu ba. A masallaci guda kuma a sahu ɗaya a ce an yi, sai ka ce irin kai na noma, kai kamo can da ka birgino, ni ma birgino.
Malam, ko haka aka yi ko a noma ne bai ya zai.
Ka gani? To bai halatta mutum ya rarraba sahu ba. In ka zo ka katar an ɗauko sahu daga dama, to ka je ka daman nan ko? Ko bai kamata ka ɗauko sahun daga arewa ba, ko ba haka bane ba?
Na'am.
Ba za a ce ai ku nan na ƙofar na ɓarin dama sahun ku yana dama, na ɓarin hagu sahun ku yana hagu, na tsakiya sahun ku, bai kamata ba. Da haka malam ya ce wa yukrahu tafriqi sufufi, an hana rarraba tsintsinka sahu min gairi daruratin, ba da wata larura ba. To malam, wace larura ce ma za ta sa tsintsinka sahu ko? Bare kaga kamar sahun jana'iza ɗin nan, so ake fa ai sahu, Allah ya gamu cikin sahu i gafarta wa mamacin, amma sai a bar ali wannan kaga kaman taruwa aka yi babu sahun ma.
An ce ku can fa ba a sahu kuke ba, kowa inda ya ga dama ne yake tsayawa. Wa yajuzu an yusalli al-imamu, ya halatta liman yayi sallah fi makanin a'la min makanin imami, ai mamu kai ko? Wa yajuzu an yusalli al-ma'mum ko? Mamu ya halatta mamu i sallah. Kuna bayyanta? Ko ba gane ba? An gane ko? To ya halatta mamu